Wato jama'a, sai dai mu ce alhamdulillah. Jama'a, asirin wayanda suke ɗaukar nauyin abubuwan matsalolin ƙasar nan ya fara tonuwa. Jama'a, wannan bidiyo, wannan sticker da nake kafe muku, kamar yadda kuke gani, ana zargin cewar Abdulaziz Yari, sanatan jihar Zamfara, tsohon gwamnan jihar Zamfara, sanatan Zamfara ta Yamma, an kama wani zinare wanda darajar ta kai akalla kimanin naira biliyan 4 wa filin jirgin sama na Malam Aminu Kano. Jama'a, wannan Abdulaziz Yarin, bisa zargi rashin tsaron da ake fama da shi a jihar Zamfara da Sokoto, bayan ya hau gwamna da wata 3 ake zargin cewar an fara shi. Kuma duk wannan abubuwan ya faru ne ta sakamakon wannan kamfanoni na haƙar zinare. Ana zargin Abdulaziz Yari da yin haƙan zinare ba bisa ka'ida ba. Jama'a, wannan al'amari na jihar Zamfara da Sokoto da Katsina da ya mamaye wannan yankin, a zamanin Abdulaziz Yari yana gwamnan jihar Zamfara aka fara wannan ta'addancin. Abubuwa ga shi ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Jama'a, abin da ake magana a kai, labarin da muke samu ta ƙarƙashin ƙasa, bisa zargi cewar akwai wani jigo a jam'iyyar NDC mai adawa a mulkin Najeriya ya kira wani jami'in jirgin sama da ya nemi a saka sunansa a iya faɗin Malam Aminu Kano cewa lalle lalle a saki wannan zinare wannan ya saba wa doka. Wannan haƙar zinaren, ana zargi mafi ƙarfi ya nuna cewar wannan matsalar tsaron da ta mamaye wannan yankin na arewa maso yamma shine kan gaba. Wannan a nan jihar Kano ma, wajen Tsanyawa su Sha Nono, mun fara samun wannan matsalolin rashin tsaro. Allah ya shiga cikin lamarin, Allah ya kawo ƙarshen wannan al'amarin. Amma jihar Katsina suna cikin wannan masifu iri-iri, jihar Sokoto suna cikin wannan masifu, haka jihar Kebbi suna cikin wannan masifu, jihar Zamfara kuma nan ne tushen abin. Wannan a zargin da ake yi, wannan zaɓen zinare ba ake ba bisa ka'ida ba, shi ya janyo wannan matsalolin tsaro na wannan yanki. Don haka talakawan Najeriya sai a ƙara addu'a. Jama'a, bugu da ƙari, za a gurfanar da aƙalla mutum 400 a Najeriya wannan ake zargi da laifukan ta'addanci a gaban kotu. Jama'a, addu'a fa ba fa za ta faɗi kasa banza ba. A ci gaba da addu'a, Allah zai kawo ƙarshen wannan matsalar tsaron. Kuma wa'innan mutane da suke ƙoƙarin tayar da fitina da abubuwa marasa daɗi da suke a ƙasar nan, Ubangiji Allah ka ƙara tona musu asiri. Muna addu'a, Ubangiji Allah ya kama da ƙarshen matsalar tsaro. Kuma sannan jama'a, al'umma a kula, gabas da yamma, jami'an tsaro na farin kaya, 'yan sanda da kowa da kowa, haƙƙi ne akan kowa da kowa, duk ɗan ƙasa na gari ya tabbatar da tsaro da zaman lafiya. Wannan shine, Allah ya sa mu dace.